Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulman duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi na sake dawowa da sirri dai na Sarki Karbat. Kuma a cikin wannan sirri, sirri ne guda biyar ras. Wannan babban aljani da aka ba da sirrin shi, to ga ci gaban sirrikan da ake yi da shi. Shi dai wannan aljani Karbat kasancewar babban aljani ne gawurtacce kuma mai azabtar da ƙananun aljanu da ma masu ƙananun mulki, hakimai da wakilai da dagacai na aljanu. To shi dai wannan sirrin za ka iya korar aljani a jikin mutum ko hana mugayen aljanu zuwa waje, kamar misali kana gu ka hana su su zo, to ana yin wannan aikin. Shi dai wannan sirri za ka iya yin abubuwa da shi da yawa. A cikin abubuwan dai akwai ana hijabi na ɓangaren aljanu, kamar misali a ce wannan an baka wata takarda ce ko wata lasisi ce ta wucewa waje. Idan aljanu suka ga wannan abu a tare da kai, wannan hatimi nashi a tare da kai, to kaucewa za su yi su baka hanya domin sun san direct kana da lasisinka. Na'am, sannan kuma ana sulful ammar da shi. Sau da yawan mutane za su shiga aiki ana ce musu ana sulful ammar, sulful ammar suna nan kala-kala. To wani ma ko ɗaya bai da shi, kuma aljanu suna zuwa gun masu ɓata aiki. Wani zai yi aiki na riyada, halwa, wuridi ko na ɗan zama a tashi da sauransu, amma aljanu sai su zo su yi ta sa mai ko waswasi ko jin bacci ko nauyin jiki da sauransu. To idan aka yi amfani da wannan hatimi ana korarsu daga waje. Sannan kuma ana aiki kamar haka da shi, ana korar mugayen aljanu a jikin mutum, sannan za a iya buɗe ido da shi, ma'ana idan kana son ka ga halittu na ɓoye, wankin ido kenan, to ana yi da shi. Kuma ana yin idan za a yi domin hijabi ana rubutawa ne a baƙar takarda a yi laya a ranar Asabar. Idan korar aljani ne a jikin mutum, a tafin hannunsa ake rubutawa. Idan ganin abubuwa kake so ka yi na ɓoye, to ana rubutawa ne a goshi. Na'am, wannan shi haka ake yin sa. Sannan kuma sai sirri na gaba, babban sirri ne shi kuma wanda za ka iya juyar da takarda ta zama kuɗi kenan ko kuma ta zama wani abu da kake ra'ayin ta zama. Za ka sami takardar ne, idan ka samo takardar za ka saita su ka yanka su guda kuma 21, guda 21, babu buƙatar sai ka ɗora kalar kuɗin da kake so a kai. Shi dai abin da za ka yi, to ana neman kashin wannan dabbar bushiya kenan. To idan aka sami kashin bushiya sai ka shashshafa wa kowace takarda. Idan ka shashshafa sai ka bar shi na wasu lokuta, musamman dai a ce awa 36. Amma mafiya yin wannan sirrin suna barin shi ma fin haka, fin awa 36, domin ya fi tashi aikin kuma ya fi kyau, musamman ga gun wanda bai iya ba ko kuma bai taɓa yi ba. Kuma aka ce a kiyaye fa kar a yi kuskure, a kiyaye kar a yi kuskure. Sannan kuma shi wannan sirri na fitar da kuɗi, magana ta gaskiya ba a yin shi sai ya zama dole, sai kana da wata lalura ta kuɗin sannan ake yin shi. Amma haka kawai don son ra'ayi ka yi shi ba a yi gaskiya, sai akan wata buƙatuwa ta kuɗin, saboda zai iya zuwa ya baka kuɗin da ya fi kowane kuɗi daraja a duniya, amma ƙwaya 21 ko fin haka. Wannan su ne sirrikan da muka so daman mu bayar, sirrika guda biyar a cikin bidiyo ɗaya, saboda duk dai na aljani Sarki Karbat ɗin ne. Mai buƙata, mai son yi, to ga hanya nan zai iya yi. Sannan kar in manta, wannan hatimi da kuke gani shi ne ake rubutawa a jikin takardun. Za ka rubuta shi a jikin kowace takarda kafin ka shafa wannan kashi na bushiya. Kar a manta da subscribing da liking da sharing. Sai mun ƙara haɗuwa a wani sabon bidiyon insha Allah.